Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mitoci 25 da 22.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya kashi na biyu. Ga kanin labaran duniyar. A cikin labarin za ku ji shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya sanar da wani kuduri na kafa gidauniyar tara kuɗaɗen sake gina Lebanon da Isra'ila ta tarwatsa. Sannan dakarun sojin Najeriya sun samu nasarar aika mayaƙan Boko Haram 76 barzahu a jihar Borno, Najeriya. Kana mutane sama da 230,000 ne suka tsere daga matsugunansu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a sanadin barkewar rikici. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A ranar 17 ga watan Janairun nan ne shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba birnin Paris zai ɗauki nauyin gudanar da wani taro wanda zai ƙunshi samar da agajin da zai taimaka wajen sake gina ƙasar Lebanon bayan yaƙin Isra'ila ya tarwatsa Gaza. Macron ya bayyana haka ne a lokacin da ya ziyarci birnin Beirut domin nuna goyon bayansa ga sabbin shugabannin ƙasar ta Lebanon. Bayan shafe fiye da shekaru 2, an zaɓi Joseph Aoun a matsayin shugaban ƙasar a ranar 9 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki. Sabon firayim ministan na fuskantar gagarumin ƙalubale wajen samar da gwamnati da za ta sa ido nan wato kan sake gina ƙasar bayan kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Hezbollah a watan Nuwambar shekarar ta gabata, tare da aiwatar da sauye-sauyen da masu ba da lamuni na ƙasa da ƙasa suka buƙata domin samun tallafin kuɗi da ake buƙata domin gudanar da wannan gagarumin aiki. Sanyi na hunturu ya tilasta sauya wurin da za a gudanar da bikin rantsar da wato zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar Litinin mai zuwa. Wata sanarwa da Trump ya gabatar ta ce sakamakon sanyin da ya mamaye sassan ƙasar, ya ba da umarnin sauya inda za a gudanar da bikin daga farfajiyar majalisar dokokin ƙasar zuwa cikin wani katafaren ɗakin taro da ake kira Rotunda. Wannan mataki ya nuna cewar a karon farko za a gudanar da wannan biki ne a cikin ɗaki tun bayan na shekarar 1985, lokacin da tsohon shugaban ƙasar Ronald Reagan ya karɓi rantsuwar kama aiki a wannan ɗaki na Rotunda sakamakon sanyin da aka yi a wannan lokaci. Masu hasashen yanayi dai sun bayyana cewar za a fuskanci sanyi mai tsanani a Washington a ranar Litinin din mai zuwa.
RFI.
Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kakakin rundunar sojin tsaron Najeriya wato Manjo Janar Edward Buba ya bayyana cewa dakarun sojin ƙasar sun samu nasarar kashe mayaƙan Boko Haram 76 da na ISWAP a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar a makon bayan wato a makonnin baya-bayan nan. Wannan nasarar ta tabbatar da ci gaban da ake samu akan mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da kuma ISWAP da suka yi ƙaurin suna wajen kai munanan hare-hare a yankin arewa maso gabashin Najeriya tun a shekarar 2009. Har-haren nasu ya yi sanadin mutuwar dubban mutane da kuma raba wasu da dama da matsugunansu, musamman a jihar Borno da ke ƙasar. A baya-bayan nan dai 'yan ta'addan sun kafa wato sun zafafa kai hare-hare a jihar Borno tun daga farkon shekarar nan, ciki har da wani hari da suka kai a garin Dumba a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka kashe manoma akalla 40. A jamhuriyar Nijar, hukumomi na tsare da tsohon minista na mai na ƙasar Muhammad Mustapha Barke, wanda gwamnatin sojin ƙasar ta naɗa shi sannan daga bisani ta kora daga aiki a watan Agusta. Rahotanni na baya-bayan nan dai a farkon makon nan ne aka kama shi a gidansa da ke birnin Yamai bisa wasu dalilai da ba a iya bayyana su ba. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa sama da mutum 230,000 ne suka tsere daga wato matsugunansu bisa tashin hankali a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tun da farkon wannan shekara. Lardunan gabashin Kivu mai arzikin albarkatun ƙasa na arewaci da kudancin lardin sun shafe shekaru 30 suna fama da tashe-tashen hankula, inda ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a shekarun baya-bayan nan masu aikata ta'annatin.
'Yan sandan Sudan ta Kudu sun kakaba dokar hana fitar dare a ranar Juma'an nan bayan kwana guda da gudanar da zanga-zangar kyamar 'yan Sudan wadda ta rikide zuwa sace-sacen dukiyoyin jama'a a babban birnin ƙasar da ke cikin rudani. Zanga-zangar dai ta barke ne sakamakon wani rahoto da ya yaɗu a ƙasar cewa 'yan Sudan ta Kudu 29 ne aka kashe a ƙasar ta Sudan. Hukumomi a Morocco sun nuna wato sun musanta cewa suna da wata alaƙa da wani ɗan ƙasar da ake tsare da shi a Jamus bisa zarginsa da leƙen asiri kan magoya bayan wata ƙungiya masu zanga-zanga.